Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Ashraf kashi na 53. My Fulani man, mwa mwa mwa. Chidera ta fara kissing Tahir. Ya ture ta da sauri ya ce, "Chidera, ba wannan ne a gabana ba, ki bani abin da nake nema." Yes, Tahiri, ba ka da haƙuri yo. "Give me what I want," ya mata tsawa. Okay, bari in nuna maka." Ta fito da wayarta a cikin purse, ta miƙa masa bayan ta dubo wajen wani bidiyo. Ya karɓi wayan ya kunna bidiyon da ta buɗe masa. "What is this? Wannan ba Ashraf ba ne ai." "Calm down first, haba." Ta karɓi wayar ta sake buɗe wani bidiyo irin wancan ta bashi. Tahir ya kunna clip ɗin na 8 second. Irin na ɗazun ne dai, amma wannan karan mutumin da ke bidiyon Ashraf ne. Tahir ya kalli Chidera. "Wannan editing ne. Kika ce kina da bidiyo wanda kike tare da Ashraf." "Well, babu. I enjoyed myself with Ashraf har na manta ban yi bidiyo ba. But shi ma wannan farin fata ne and editing da aka yi babu wanda zai gane. It's done by a professional editor. Ka san how many dollars na biya aka yi wannan aikin?" Tahir ya sake kunna bidiyon ya gani. Tabbas ba wanda zai gane ba Ashraf ba ne mutumin cikin bidiyon. Ya sake kunna asalin bidiyon na baturen da yake tsaye yana buga Chidera ta baya, amma kuma fuskar baturen ake gani, ba a ganin na Chidera saboda a sunkuye take. Yarinyar nan ba ƙaramar 'yar iska ba ce, ko a ina ta jajibo wannan baturen oho. "So you pay me my balance yanzu ko ya?" Chidera ta faɗa tana miƙa masa hannu don ya bata wayarta. Ya watsa mata wata harara ya wuce ya bar ta tsaye. Gayyasa ta gama waya kenan da Baba, kiran Khalifa ya shigo wayarta. Ta kalli kiran tana mamaki. Tunda ta yi aure Khalifa bai sake kiranta ba. Sau biyu ya tura mata text yana tambayar ta abu, amma bayan nan shikenan communication ɗinsu. Sai da wayar ta kusa yankewa sannan ta ɗauka. Suka gaisa, ya tambaye ta ya shirin gama service tunda sun shiga watan ƙarshe. Saura sati 2 su karɓi certificate na gama service ɗinsu. Ta ce masa babu wani shirin da take, amma dai ƙannenta za su zo daga Jos. Daga haka sai ta yi shiru. Can kusan minti 1 sai ya ce, "Ƙayyis, Zainab, dama maganar Salim ne, ban sani ba ko kina da labarin ya bar gida." "Ya Salim ya bar gida? Wallahi ban sani ba." "Akwai yarinyar da ya dage zai aura kuma Abba ya ce ba zai amince ba, shine ya bar gida. Ban san ko kin san yana soyayya da wata, Lili ko? Oh, ashe kin sani, ya faɗa min ai. Please, tunda kin san kan maganar ki kira shi ki mishi magana. Wallahi akan maganar ya Abdul da ya Salim, Abba da Hajiya sun samu saɓani, kullum cikin faɗa suke. Kin ga shi ma ya Abdul ɗin ya bar gida, ba a san ma ina ya tafi ba." "Kai, inna lillahi, insha Allah zan kira ya Salim ne masa magana. Na gode." Tun kafin ta yi wani maganar ya riga ya kashe wayar. Ta ja dogon numfashi, ba za ta ga laifinsa ba, ya zama musu dole ne su taƙaita maganar su. Da a ce Khalifa bai taɓa kawo mata maganar soyayya ba, da babu abin da zai hana ta zumunci da shi bayan aure. Amma dole ta yi taka tsantsan da irin zumuncin da za su yi. Idan ba aure Khalifa ya yi ba, ba za ta taɓa sakewa da shi ba. Ta girgiza kanta ta koma tunanin maganar Salim da Abba. Saɓani tsakanin iyaye da ‘ya'ya babu daɗi. Gashi a gidan da take ma tana gani, balle shi Abba har yara biyu. Shi yaya Abdul kam dama sai a hankali, amma yaya Salim duk jujunsu yana da ɗan natsuwa wani lokacin. Ya kamata ta je ta duba su. Tunda ta yi aure bata je gidan ba, ta san Abba ma ya yi fushi da ita. Ta ɗau waya ta dubo lambar Ashraf. Mr. Ashraf ta saving har yau kuma bata canza ba. Jiya da safe ya zo ya ce mata zai je Lagos. Da rana da zai wuce airport ya shigo yi mata sallama. Tana tsaye ya rungume ta ya ce ta kula da kanta. Ta lura da shi tun ranar da ya zo ya kissing ɗinta jikinsa yake a sanyaye, yana yin komai cikin sanyi kamar mara lafiya. Da dare ta tura masa text tana masa ya hanya, ai ko minti 1 da turawa bai cika ba, sai ga reply yana ce mata ya sauka and he miss her. Ta yi murmushi, da ta tuno me missing ɗinsa ke nufi sai jikinta ya yi sanyi. Ta danna wa lambarsa kira, wannan ne karo na farko da za ta fara tambayarsa izinin wani abu. Bai ɗauka ba sai aka turo short text, "I'm busy." Ta tura masa text akan tana son zuwa gidan Abba. Bayan minti 5 aka turo reply cewa "You're free."
Bayan ta samu yardan Ashraf, sai ta miƙe don ta gaya wa Mom bai kamata ta fita daga gidan ba a san inda ta je ba. Mom na ɗaki ta shiga da sallama. Dad baya nan, da safe take jin wai zai fita ziyara. Ranan Umar ya faɗa mata idan Dad ya ce ya fita ziyaran nan, to asibiti yake zuwa ganin likita. "Mommy, ina so na je na gaishe da su Abba gobe," ta faɗa bayan Mom ta tambaye ta me ya kawo ta. "A gaishe su," Mom ta faɗa ko kallon Kaisa ba ta yi ba. Kaisa ta shiga tunanin sai yaushe Mom za ta sake jiki da ita. Yadda take ɗaure mata fuska, ko Dad ta aura iyakaci kenan. Washe gari da safe, Kaisa ta kira Salim, suka shafe minti 30 suna waya, tana ƙoƙarin nuna masa illar abin da yake so ya yi. Ƙarshe dai ta ce ko ba komai ya koma gida ya ba wa Abba da Hajiya haƙuri. Idan aka bi abin a hankali za a samu maslaha. Ya ce mata ya ji, zai yi tunani a kai. Ƙarfe 4 na yamma ta shirya za ta fita. Jamila ta shigo ta ce mata direban Dad na jiranta, ta ɗau jakarta ta bi bayan Jamila. Ta riga ta kira Hajiya akan za ta zo. Abba ma ta gaya masa da safe da suka yi waya, ya ce mata zai dawo gida zuwa ƙarfe 5 na yamma. "Zainab baƙa, ke ce haka?" Hajiya ta faɗa tana taɓe baki. Gaskiya kuɗi ya amshe ki. Ke ce kike glowing haka kamar wata tashin Turai?" Kaisa sai murmushi take, "Kai Hajiya dai. Ko dai son ɗina ya kusa zama daddy ne?" Kaisa ta rufe fuska tana dariya. Hajiya da tonon silili. Idan ba a ruwa ake ɗaukan ciki ba, ita kan babu abin da take da shi. "Maryama, baki ga har wani ƙiba Zainab ta yi ba? Gaskiya a gaida Ashraf, ya iya kula da mata." Kaisa ta kalli Maryama, Maryama ta gaishe ta a tsorace. Tunda aka kai ta gidan su Ashraf, Maryama bata taɓa zuwa mata ba, ko waya basu taɓa yi ba. Amma Sabira kam sun yi waya kusan sau uku ma. Wani lokaci idan Sabira ta saka status ɗin girkin da ta yi, Kaisa na mata reply. Ta taɓa zolayanta ma da cewa yaushe ta iya girki haka. Sabira ta ce ta koya na dole saboda Khalid. Suna chatting sosai, babu wanda yake tuna baya cewa ba sa jituwa ko kuma maganar Ashraf ya so ruguza alaƙar da ke tsakaninsu. Dukkansu biyu kowa da aurenta, kuma kowacce daidai gwargwado tana son mijinta. Amma ita Maryama kam shiru ne, ba sa waya ba sa chatting. Wani lokacin masu cewa shiru-shiru munafukai ne, akwai ɗan gaskiya a maganar su. Sama-sama suka yi hira da Hajiya, ta haura sama ta bar su ita da Maryama. Shiru, babu wanda ya ce komai. Maryama sai jujjuya wayarta take, bakinta na rawa, tana son faɗan abin da ta gani tana tsoro. Ya fi awa da ganin mummunan bidiyon nan, shi yasa ma da Hajiya ta ce mata Kaisa za ta zo, ta yi tunanin ko saboda bidiyon ne. Amma kuma da ta fito ta ga Kaisa ta ci wanka tana zuba ƙamshi, sai ta fara tantamar anya Kaisa ta ga abin da ta gani kuwa? Bidiyo da ta gani ya sa ta ji tsanar Ashraf a ranta, tana kuma godiya da Allah ya sa Kaisa ya aura ba ita ba. Da ta aure shi, da yanzu bidiyon mijinta yana zina da wata za a dinga yaɗawa a duniya. Ta ina za ta iya shiga cikin mutane bayan wannan abin kunyar? Maryama kenan, ya makaranta? Kaisa ta katse shirin da suke ciki. "Lafiya," ta amsa tana tunanin ko ta tambayi Kaisa ko kuma ta yi shiru. Can ta kasa haƙuri ta ce, "Aunty Z, ke kam abin da ya Ashraf ya yi bai dame ki ba hala." "Ban gane ba," Kaisa ta tambaya. "Amma baki ga bidiyon da yake yawo a social media ba?" "Wani bidiyo?" Kaisa ta tambaya a ɗan tsorace. Ita fa tun lokacin aurensu da aka dinga yawo da hotunansa ana beauty meet ugly, take tsoron duk wani breaking news a social media. "Maryama, wani bidiyo ne?" "Babu ruwana, kar a ce ni ne na haɗa fitina." Ta juyar da kanta gefe. Kaisa ta ciro wayarta daga jaka. Ita tun case ɗin aurensu ta daina bibiyar shafin bloggers. Ta kunna data ta shiga Instagram ta fara dubawa hankalinta a tashe. Duk da bata san menene ba ne, amma tunda ya shafi Ashraf to tabbas ya shafe ta. "Ki duba Twitter za ki gani," Maryama ta faɗa. "Amma ki yi haƙuri, bidiyon babu daɗin kallo." Tana ganin headline ɗin da kuma bidiyon da ke nuni da kaman namiji riƙe da mace babu riga zuciyarta ya buga. Ba za ta iya buɗe bidiyon ba, ba za ta ga wannan dattin ba. Maryama ta katse ta. "Amma wasu sun ce kaman ba ya Ashraf ba ne, amma ko ba shi ba ne suna kama gaskiya." Hawaye gangaro a idanun Kaisa, ta yi saurin gogewa ta miƙe ta ce, "Bari in yi wa Hajiya sallama." "Ba za ki jira abbanmu ba?" Kaisa ta girgiza kai. Da ta haura sama sai ta samu Hajiya ma na ɗaki hankalinta a tashe tana ta salati. Kenan Hajiya ma ta ga abin da ta gani. "Inna lillahi, ni Halima na shiga uku da 'ya'yan zamani. Zainab!" Ta kira sunan Kaisa da ƙarfi. "Hajiya, ba shi bane ko?" Hajiya da ta kalli bidiyon wanda aka turo mata yanzu ta WhatsApp ta riƙe Kaisa ta ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, Ashraf ya dawo daga Lagos."
Kaisa ta girgiza kai ta ce, "Yau zai dawo." "To ki je gida, babu abin da zai faru, kin ji? Ƙarya ce kawai ake yawo da ita, ba Ashraf ba ne." Tare suka sauko, Hajiya ta haɗa ta da direbanta ya mayar da Kaisa gida. A cikin mota sai hawaye take tana gogewa. Kenan da Ashraf ya tafi Lagos abin da ya je yi kenan? Inna lillahi. Da ta sani da ta bar Ashraf ya yi abin da ya ga dama da ita, ba fuck ba ko fuck zai yi mata. Da ta yarda masa tunda ita matarsa ce. Wannan ya fi a ce ya je yi wannan abin kunyar. Tun kafin su iso idanunta suka yi ja, hancinta sai yoyo yake saboda kuka, tana gogewa da gefen gyalenta saboda ko handkerchief bata da shi a jaka. Sai da suka iso ta samu ta goge fuskarta ta saita kanta. Addu'arta shine Allah ya sa kada Dad ko Mom su ga wannan bidiyon, da wanne za su ji. Ta shiga gida, gidan wayan babu kowa, har kicin ta leƙa babu kowa, sai a lokacin ta ciro waya ta kira lambar Jamila. Ina suka je haka? "Anti Jamila, Mommy ta fita ne?" Daga ɓangaren Jamila ta ce, "Eh, Zulfa ce ta haihu, mun zo asibiti da Mommy, sai kuma aka kira wai Alhaji ya faɗi, shine ta wuce asibiti. Gani nan dawowa dai." Zulfa ta haihu? Dad ya faɗi? Me yake faruwa? Da sauran ƙarfin da ya rage mata ta haura sama don ta canza kayan da ta saka. Leshin da ta saka ma wani nauyi ta ji yana mata yanzu. Abaya ta saka ta zauna bakin gado ta yi tagumi. Ta kasa duba wayarta, yanzu kan babu hawaye amma sai ajiyar zuciya take, wani lokaci kuma sai ta furta inna lillahi. Ashraf bai da masaniya akan abin da yake faruwa. Shi tunda ya shiga jirgi bai duba wayarsa ba. Abin da bai saba yi a jirgi ba ma ya yi, wato bacci. Kwana biyun nan baya samu ya yi baccin kirki. Ya kira a zo a ɗauke shi, babu wanda ya ɗauka cikin direbobin gidansu. Nambar Mom ma tana shiga amma ba a ɗauka. Ƙarshe dai sai taxi ya kira ya taho gida. Ba abin da yake muradin gani kamar Peanut ɗinsa. Kwana biyun nan har mafarkinta yake. Ranar da ya isa Lagos ya yi mafarki ta haifa masa pretty baby mai kama da shi amma guntuwa kamar Peanut ɗinsa. Bai taɓa tunanin haihuwa ba sai da ya mafarkin nan. Hakan ya saka masa shauƙin samun baby mace ko namiji. Ya shiga gidan da niyyar ko ta ƙi ko ta so zai rungume ta kuma ya kissing ɗinta. Ya missing ɗinta sosai. Mom da Dad ba sa nan, don ɗakinsu ya fara leƙawa sannan ya haura sama. Jakarsa kawai ya sauke ya juyo ɗakin Ƙayisa. Ya ƙwanƙwasa ƙofar ya gwada buɗewa ya ji ta buɗu. Da zumuɗi ya shiga ɗakin amma ganin hawaye a fuskarta sai ya ja ya turus. "What's wrong? Me ya faru?" Tana ganinsa kuma sai hawaye suka fara tuttulowa kamar dama shi suke jira. "Peanut, me ya faru? Wani abu ya samu Dad ne?" Ya nufo ta ta ɗan ja da baya. "Ashraf, na san ban kai matakin irin matan da kake so ba, but" "What are you saying?" Ya faɗa don ya rikice. "Na san ba ni da abubuwan da kake so, amma still kana da damar ka samu wanda kake so har guda uku. Kana da kuɗin da za ka riƙe su, kana da." "Stop, stop, stop this. Ban gane me kike cewa ba. Why are you crying ne? Akwai wanda ya mutu ne?" Ta cize leɓenta tana jin tsanarsa, tsanar halinsa. Ta ɗau wayarta akan gado ta miƙa masa. "Ka duba Twitter." Ya kalle ta sai kuma ya maida hankalinsa kan wayar. Page ɗin da ta ga abin nan bai ɓace ba, ya kalli headline ɗin. "Chairman of Wale Group Ashraf Mai Kuɗi sex tape leaked." Ya kwalalo ido waje tare da danna bidiyon da ke ƙasa. Yana ganin bidiyon ya fara girgiza kai. "That's not me. Ba ni bane. I swear to Almighty ba ni bane, Peanut." Ya kalli Ƙayisa. "Zainab," ya kira ta da murya mai rauni. Ya za a yi asirinsa ya tonu a duniya bayan ya tuba da abin da yake, bayan kuma ba shi ɗin bane ma a wannan bidiyo? "Zainab, please believe me, wallahi ba ni bane." Ta yi murmushi mai ciwo. "Ta ya zan yarda da kai bayan kowa ya shaida cewa halinka ne? Ta ya zan yarda bayan gashi nan kowa ya gani?" "Wallahi." Ya kamo hannunta yana sake wayarta ta faɗi ƙasa. "Zainab, wallahi ba ni bane. I know it's difficult to believe, amma na rantse da Allah ba ni bane. Let me tell you something, Zainab. Tun da aka ɗaura mana aure, I've never slept with any woman. In fact, I even tried. Na yi ƙoƙarin yi amma ban yi ba. I don't know why. Amma tun da muka yi aure ke kaɗai nake so na taɓa. Ke kaɗai nake son gani. Ke kaɗai nake tunani na ji farin ciki, Zainab." Ya riƙe kafaɗunta duka biyu yana fuskantar ta gaba ɗaya. "Zainab, ban san me kika min ba. Ke kaɗai kike saka ni farin ciki. You are my peace. You are my calm. You make me happy. Ban taɓa tunanin aure akwai farin ciki ba. Na ɗauka aure ƙunci ne, takurawa ne. But na aure ki and everything changed. Zainab, please believe me. Ba ni bane a wannan bidiyon." Hawaye suka gangaro mata.
Tana son yarda da shi, amma zuciyarta na ayyana mata kada ta yarda da shi, daɗin baki kawai yake mata. Hey, ki daina kuka, kin ji? Please, zan nemo wanda ya ɗaura bidiyon. I will prove to you ba ni bane. Ta fara girgiza kai, shi ma ɗin hawaye suka ciko idanunsa. Ƙiri-ƙiri ya ga rashin yarda a idanun Zainab, bata yarda da shi ba. Ya sake ta, ya ɗan ja baya. Zai yi magana, amma kalamansa sun ƙare. Ba shi da abin faɗa. It's true, shi ɗin a baya ɗan iska ne da ba zai iya ƙirga adadin matan da ya nema ba, daga baƙar fata zuwa fararen fata. But it's also true yanzu ya daina, bai san ya aka yi ba, amma ya daina, kuma ya ƙyamaci halinsa na baya. Duk wani ɗoki da farin cikin da ya taho da shi daga Lagos ya ruguje. Yanzu ji yake kamar ya dinga buga kansa a bango har sai ya yi jini. "I'm sorry." Shi ne abu na ƙarshe da ya faɗa, ya bar ɗakin. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.